Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dalilin auren sunna kashi na huɗu. Har yanzu dai muna nan a gaɓa ta biyu akan hikimar yin aure. Daga cikin abubuwan da zina take samarwa, tana wargaza tsarin nasaba da dangantaka, domin kuwa ita zina tana ƙara yaɗuwa ne tsakanin al'umma, sannan kuma tsarin auratayya yana ƙara yin rauni. Daga nan sai kokwanto a tsakanin al'umma, dangi, iyali da ‘ya'ya, a shiga ruɗani. Zina tana ƙyanƙyashe shegu waɗanda sukan zamo barazana ga al'umma, sabida shi wanda ba shi da uba wanda yake kula da shi, ka ga akwai matsala. Sai ka ga mutane ko ka ga yara ko ka ga samari ba su da mafaɗi, to ka ga akwai matsala kenan. Zina tana yaɗa cututtuka tsakanin al'umma kamar ciwon sanyi, kamar ciwon ƙanjamau da ciwon daji da dai sauransu. Kuma yanzu zamani ya zo ba za ma ka iya gane waye yake ɗauke da irin waɗannan cututtuka ba, sabida ana ba da magunguna wanda mutane sukan iya rayuwa tare da waɗannan cutuka. Allah ya kare mu. Zina tana kawo taɓarɓarewar tattalin arziki. Zina ba tana ruguza tattalin arziki. Duk inda aka kai mari aka kai gwauro wajen tattala arziki a tsakanin al'umma, a tsakanin iyalai, a tsakanin gidaje, to zina tana tarwatsa shi. Za ka ga abu kamar iska. Za ka ga wanda yake zina ba zai iya tara komai ba, ba abin da zai iya tarawa. Allah ka kare mu. Za mu dakata a nan, sai a shirinmu na gaba insha Allahu za mu ɗora. Wanda ya yaɗa wannan bidiyo, Ubangiji Allah ka kare zuri'arsa, ka kare iyalansa daga sharrin mazinata. Wassalamu alaikum.